فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Sai aka zo dukkan ilimin da yake da wannan, kamar ilimin tasawufu, shine yake wanke zuciya. To sai aka yi ca a kansa, sarewa rayuwar jiki sanda. To ya shiga cikin dabbobi, yadda suke ci su sha ɗin nan a cikin saura, shi ma haka yake. To ya gane sai, amma wanda yake son kuɗi akan kuɗi, sunansu kuɗi, ba dan ya sai wani abu ba, dan ya ci wani abu, kuɗin kawai yake so. To wannan ita ce chronic na cutar kuɗi, wannan da ake ta chronic ulcer. To wannan chronic chronic kenan. Hatta masana zuciya suka ce mai maganin wannan yana da wahalar gaske, yana da wahala. To kusan mutanen yau sun kai wannan level din. In da mutumin yau ba ne zai ce wani ya ga ana ƙirga kuɗi wai sai ji daɗi, ba fa kuɗinsa ba. Wai zai wuce ga ana ƙirga kuɗi wuce wai sai na ji daɗi, ce akan me? Yanzu ne za aka kawo mun miliyan 100 a nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abin da zan ji a raina. In ji wani alfari kuma ba ni da jin daɗi in ba rabuwa da su ne ba, sai dai in raba su inda Allah yake so, amma wai in tara in aje ni ga kallo ba dai wannan ba. Da ka bani da kuɗi da rashin su ne a guri na abu ɗaya ne, abu ɗaya nake ji. Saboda in na ji mutum yana cewa wai shi kuɗi in ya gansu ana ƙirga sai ya ji daɗi, to a kan me? Sun isa? Me ake kuɗi da zaka ce in ka ji su zaka ji daɗi? Ai gara ma a ce in ka mallake su zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza. Ko wannan ɗin a nan muka karanta hadisi da Annabi alaihi ke cewa tun ɗan adam yana da wadi guda din na kuɗi nasa ne, da ta wannan an ya kuna lahu wadiya ne, sai burin ya ce kuma ina ma kwari biyu ne nasa. Amma a ƙarshe sai Annabi alaihi ce tubullahu alamanta ba. Wannan burin laifi ne, in mutum ya mutu zai gamu da Allah. Shi sa Annabi alaihi ya ce wanda ya tuba Allah zai karɓa. To ka cire wannan. Wani kuma da mun tuntuna Allah ya gine shi ba wannan, to ya zauna lafiya. Wanda ko yake da wannan kuma sai ya tuba. To wannan shi muka samu kanmu a ciki, an ja ragaman mu kawai muna ta tafiya. Shi yasa kaga shi Bature da sauran Yahudu da Nasara babu abin da suke so illa mu duniya ta aure mu, mu sota, mu sota. Annabi alaihi bai so duniya ba, kuma kullum yana cewa da ita ilaiki anni, ki kiyaye ni, ba ni baki. Ya kita ne saboda kada al'ummarsa ta rungume ta, za ta halaka su. Kuma ya ce ba na je muku tsoron talauci, talauci ba lalata al'umma, haɗama ita ce take lalata al'umma. Ya ce aksha an tawsa lakum duniya fatatana fasuha, ina gudun duniya ta buɗi, kuɗaɗe su samu, nan harkar duniya, nan harkar duniya, ku so hamayya a kanta, sai ta halaka ku kamar yadda ta halaka wanda suke gabaninku. Shi sa dinga janyewa, ya dinga kinta, ya dinga ɗora mu akan mu kiyaye ta, za ta cuce mu. To sai aka waye wannan abin da Annabi alaihi salam ya yi, sahabbai suka tafi akan haka. Lokacin da Annabi alaihi salam ya zo, Iblis da suka zo shaidanu sai suka ji an rufe ƙofofin sama. Can abin da yake faruwa, Ubangiji subhanahu wataala in yayi magana ya yanke hukunci akan abin da za a doron ƙasa, to hamalatul arshi su ne za su yi ta tasbihi saboda maganar da Allah yi. In suna ta tasbihin nan, dirin tasbihin su zai sako har saman bakwai, su kuma za su ɗauka su ci gaba da yin tasbihin nan, sai sauko sama ta shida, sai su ji su ɗauka har sai ya zo saman duniya, ita ce wannan da muke gani. To in ya sauko nan, so su kuma wa'annan nan suka yi tasbih, sai ta me yasa muke tasbihin? Sai ai mala'ikun sama ta biyu su suka yi. To.
To a kan me? Sai su ce jiya muka yi mala'ikun sama ta uku sun yi alba har zuwa sai a je su ce mala'ikun al'arshi su ce ai Ubangiji ne ya ce kaza, ya ce kaza, ce kaza. To wannan sanarwa, kamar yadda tasbihin ya taho, haka sanarwa za ta zo. A lokacin da ake sanarwa, aljanu sun yi dokin almajirai za su je zo su ga bokaye. Ta wannan suke ji. Sai aka rufe ƙofa kaf, aka sa taurari, duk wanda ya je za su tara gargaza shi. Iblis ya dinga yawo suna bincike me ya faru. Sai a Nakhla, annabi sai na sallar asuba, sai suka ji Qur'ani. Sai ce to wannan shi ya ja mana matsala. Ana cikin haka sai aka farlanta sallah. Da abin da ginin da Iblis ya zo in sallah ta taho, sai wuta sai ta ruguje shi, domin tanha anil fashai wal munkari. Iblis ya rasa yadda zai yi, sai ce to abu ɗaya za a yi, zan saurara sai duniya ta buɗu. Yanzu suna cikin wahala da talauci, za su yi yaƙe-yaƙe. In suka buɗe garurruka, dukiya da duniya za ta shigo. A lokacin sai in huda hancin sun sa musu asirka in ja. To sai suka dinga buɗe-buɗen garurruka, duniya ta samu. A sai na Umar ya je Baitul Maqdis karɓar mukulli. Ƙa'id ɗin, babban kwamandan da ya ci yaƙin, da aka je gidansa sai a ƙasa aka zauna. Da zai raba gurasa, har khalifan shi ma a hannu ba shi. Ya ce wallahi gida na ba ni da faranti ko wata ƙwarya da zan saka muku, babu ba shi mun ci da zan ba ku. Amma shine kwamandan da ya ci yaƙin. Sai na Umar ta ke Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka da ƙa'idi na yake haka. Abdurrahman bin Auf da da kuɗi sun taru, abubuwa sun zo, amma in ya kai azumi, in ya ɗan yi lauma ɗaya biyu sai ya haƙura. Kuka kina jin tsoron azhabtum tayyibatikum fil hayati fi hayatikum ad-dunya, nake jin tsoron kalla kama ne ce na cinye ladana da daɗi na a duniya. Iblis ce to wayannan shi a gurin sa shi umai ne, bai taɓa ganin samfurin mutane irin wannan ba, duniya ta zo ta dame su ba. Haka ya haƙura ya ƙyale su. To bayan Annabi alaihi ya bar duniya, abin da malamai suka ɗauka ake ta tafiya a kai, to sai aka ɗauki cewa ilimin wanke zuciya da saita ta da raba duniya da ita, da raba zuciya da duniya, shine mafitar musulmi. Amma muddar abin duniya yana da siga a wurinsu, to kafirai sun fi ƙarfinsu. To don haka sai aka zo dukkan ilimin da yake da wannan, kamar ilimin tasawufu, shine yake wanke zuciya. To sai aka yi ca a kansa, aka ba shi matsala guda biyu. Ta ɗaya, aka canja nagari, aka canja shi da ɗan jago. Aka yi ta ƙoƙari ta hanyar ilimi aka janye ilimin tasawufi na haƙiƙa, sai aka bar ɗan jago wanda da mai shi da mara shi duk ɗaya. Duniya su ma ta nemi su siga, ta nemi su zaƙi, ta nemi su ƙanshi. Na biyu kuma, wanda ba sa ciki sai aka ɗora su akan gaba da shi iyaransu. To yau akan haka tasawufi ki. To shi yasa hancinmu ya zama na an sa mana asirka, jan mu ake kura kuma mu gane ba, amma masana sun san haka ake. Mafi yawan mutane ƙoƙarin da suke ta yi taimakawa masu ruguza musulunci suke akan musulunci. So da basira suka tsara abu. In dai duniya tana mutum siga, yana ganin kimata kuma yana santa, yana son ɗaukaka a cikinta, ya gama, ya gama, ba inda za shi. To wannan shine, sai dai Allah ya taimake mu kuma. Amma zama da mutanen kirki shi ke haifar da alheri din.